Kai ne Jangudo?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ɓace. Allah ya sa oga bai tura masa kuɗin nan ba. CP daga waya, CP daga waya. Yau oga, ka tura masa kuɗin nan? Eh, na tura masa tun ɗazu. Idan kun kama Janguɗon, ku kawo shi nan area command. Yallaɓai, to ai shine bayanin da nake so na maka. Shi yaron da zai nuna mana Janguɗon, ashe shine Janguɗon. Yau to ku kawo min shi. To ai yallaɓai, ya ɓace. Kamar ya ya ɓace? Wannan ma ai zancen banza ne. Kai da baka san Janguɗon ba? Yallaɓai, ban san shi ba. Karkare na min hankali mana. Ba division ɗin da ba hotonsa. Sai da na tura masa 10 miliyan zaka ce min ya ɓace? To wallahi na baka daga yanzu zuwa awa 24. Ka nemo min duk inda Janguɗa ya shiga. In ba haka ba sai na maka ritaya. Yallaɓai, ka gan shi can.
Na shiga uku.
Wannan ya nuna mana cewa lallai Janguɗa har yanzu yana dajin nan. Saboda haka za ku kasu kashi huɗu. Kashi na farko su yi gabas, kashi na biyu su yi yamma, kashi na uku su yi arewa, kashi na huɗu su yi kudu. Deputy, ka haɗa min emergency meeting a area command yanzu yanzun nan. Ina son ki taimaka mana mu kama Janguɗo.
Da ina da ikon hakan da tuni na kama shi.
Amma ke wane laifin ya miki kike son ki kama shi?
Wani abu na ya sace min ya gudu da shi. Me yasa kuke neman taimako na bayan nima neman sa nake?
An faɗa mana ke budurwarsa ce, ke kaɗai ce za ki iya ba mu bayanan da za su taimaka mana wajen kama sa. Saboda kasancewar yana ɓacewa, kama sa zai mana matuƙar wahala.
A ranar da Janguɗa ya fara ɓacewa, a gabana ya ɓace. A ranar muna tare da shi a YY Restaurant ya ɓace ya bar ni.
A radon Allah yau dai sai na gwada kamar malam. Ɓacewa zan yi. Ina na ga wata 160,000. Ke kuma duk abin da su miki su miki, kwaɗayinki ne ya janyo miki.
Na shiga uku, ina kuma yayi. Su kuma suka kai ni kotu, alƙali ya yanke min hukunci zuwa gidan gyaran hali. Daga nan ban sake ganinsa ba sai a gidan gyaran hali sim number 74. Shakka babu, Jambuɗo. Laya ce ta kawo sa, amma sai ya sake ɓacewa. Abubuwa guda uku na sani akan ɓacewarsa. Abu na farko, akwai wata laya a aljihunsa. Abu na biyu, idan har kuka bari ya shafa hannunsa guda biyu, to zai ɓace. Abu na uku kuma shine shi kanshi bai san inda in ya ɓace laya za ta kai shi ba.
Mun gode. Kamar yadda kuka sani kuma kuke gani kullum a division ɗinku, wato hoton Janguɗa Wanted. Kowannenmu yana da labarin irin ta'asar da Janguɗa ya yi. A yanzu ba mu da wani babban target da ya wuce Janguɗo. Wani abin mamaki shine inda yake amfani da layar zana wajen ɓacewa. Mun samu labarin sai da tsautsayi ya kawo Janguɗa gidan gyaran hali na sarƙa, amma wani abin mamaki ya sake ɓacewa. Janguɗa yana shiga duk inda yake so kuma ya yi abin da yake so ya tafi. Ba shakka Janguɗa ya raina kowa a ƙasar nan, musamman ma jami'an tsaro. Dalili kuwa shine, jiya Janguɗa da kansa ya je division na Sarmadan, inda ya samu DPO division ɗin ya yaudare shi ya damfare shi 10 miliyan. Janguɗa yana can ƙololuwar sama a layin masu manyan laifuka a cikin ƙasar nan. Ya gudu daga gidan gyaran hali, sannan kuma ya damfari miliyan 200 a wajen 'yan kasuwar canji ta lamba, sannan kuma ya damfari hukumar 'yan sanda 10 miliyan. Duk waɗannan laifukan a 'yan tsakankani ya yi su. Janguɗa yana da wayon tsiya fiye da tunanin mai tunani, amma kuma ba shi da ƙarfi. Janguɗa yana da santsi fiye da bayan kifi. Duk ta inda ka kama shi to zai sulale ya gudu cikin ruwan sanyi. Amma kuma duk da cewa Janguɗa ba shi da ƙarfi, amma ya fi division 10 wayo. Saboda haka kowanne a cikinku ya ɗauka cewa duk inda ya samu kansa to yana farautar Janguɗo. Sannan ku riƙe wannan a zuciyarku, duk inda kuka kama Janguɗo to ku yi sauri ku riƙe hannayensa. Domin kuwa Janguɗo baya iya ɓacewa har sai ya shafa hannayensa guda biyu. Shi yasa kuna kama sa ku saka masa ankwa. Ku sani wannan operation ne da za mu yi shi daga yanzu zuwa awa 12. Duk wani lungu da saƙo da Janguɗo ya shiga a ƙasar nan, ku kamo sa kafin rana ta faɗi. Mai gida, mun gano maɓoyar Janguɗo. Ka yi daidai sarkin gida, na san ba za ka bani kunya ba. Ka kawo min shi da gaggawa. Na maka alƙawarin rana ba za ta faɗi ba sai na kawo maka Janguɗo gabanka. Yawwa, amma fa ka kula, jami'an tsaro ma suna nan suna neman sa. Ka yi ƙoƙari ka cin musu kafin su kama shi. Kar ka damu da waɗannan, sai na riga su cin masa, saboda na fi su ƙwaƙwalwa. Saurayi, lallai ka aikata ta'asa ba 'yar ƙarama ba. Rankatakaf Najeriya ba wanda ake nema sama da kai. Amma wane laifi ka aikata haka?
Wasu 'yan laifuka ne kawai na yi, malam.
Ni yanzu babban matsala ita ce, layan nan ba ta aiki sosai. Sai ka ga na ɓace, amma inda take kai ni baya wuce taku 10 daga inda na ɓace.
Ai za a kai lokacin da ko ka yi yunƙurin ɓacewa ba za ka ɓace ba, sakamakon wa'adinta ya ƙare.
Na shiga uku, to yanzu me abin yi, malam?
Abin yi guda ɗaya ne, kuma shine cikar sirrin layan nan. Idan har ka yi shi, to za ka iya sarrafa layan nan yadda kake so.
Malam, a shirye nake, ko me ka faɗe shi zan aikata.
Za ka tsigo gashin bakin sarki guda 17 ba tare da ya yi ihu ko ya ji zafi ba.